Muku bayani akan abubuwa guda 10 wanda mai ciwon shuga zai iya amfani da shi a lokacin buɗe baki. Kar mai ciwon shuga ya yi ciye-ciye shugansa ya tashi, don in shuganka ya tashi a lokacin azumi, za ka samu kanka a cikin damuwa sosai. Na ɗaya shine ita dabino. Dabino yana da amfani sosai ma mai ciwon shuga, ko da shike yana da ɗan siga, amma yana da fiber. So mai ciwon shuga zai iya ci guda uku zuwa huɗu. Wannan ya danganta da irin dabino. Waɗansu dabino sun fi waɗansu shuga. So in mai shuga ne, kar ka ci ya fi uku. In mara shuga ne, za ka iya ci har huɗu. Domin dabino tana da minerals, tana da vitamins da abubuwa masu kyau masu inganci da yake taimaka ma mai ciwon shuga, kuma yana tabbatar da lafiyan ciki, lafiyan zuciya. Banda dabino kuma, mai ciwon shuga ya kamata ka sha ruwa, don masu ciwon shuga ruwan jikinsu yana karewa da wuri-wuri. Don haka in ka yi buɗe baki, ka tabbatar ka sha isasshen ruwa yadda ruwan nan da ya fita daga jikinka ka mayar da shi. Banda haka kuma, mai ciwon shuga ka nema kunu, ban ce kamu ba. Ba mu son wanda aka markaɗa, aka tace, aka zubar da dusan. Muna son wanda kana sha kana jin dusa-dusan, kamar na garin dawa, garin gero, ga ita alkama, acca da sauransu. Sai ka sha don yana da ruwa kuma zai baka kuzari da ƙarfin jiki. Banda haka kuma, mai ciwon shuga in za ka ci abinci, ka tabbatar cewa akwai ganye da yawa. Mene amfanin ganye? Na ɗaya, ganye zai baka vitamins, ganye zai baka minerals, ganye zai tabbatar cewa shuganka bai tashi ba, ganye kuma zai baka ruwa a jiki. To duk abin da za a ci, a tabbatar cewa akwai ganye. Na gaba kuma, mai ciwon shuga za ka iya amfani da madara, amma madaran da za ka iya sha, ka tabbatar cewa, wato yogurt kenan, ka tabbatar cewa ita yogurt ɗin ba ta da kitse, ba ta da siga. Kamar Greek yogurt wanda baya da siga, ana kiran shi unsweetened Greek yogurt. So za ka iya amfani da shi. In kana so, za ka iya sa strawberry a ciki. Strawberry baya ɗaga shuga, ko da shike tana da zaki, amma tana da fiber. Za ka iya jefa guda huɗu ko biyar a ciki ka yi amfani da shi. Na gaba kuma, mai ciwon shuga za ka iya amfani da ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa yana da electrolyte wanda lokacin azumi zai iya yiwuwa ka losing ɗinsu. So za ka iya shan ruwan kwakwa, amma a yi hankali don ita ruwan kwakwa tana da siga. Don haka kar a sha da yawa, a sha ɗan daidai. Mai ciwon shuga kuma akwai 'ya'yan itacen da za ka iya amfani da shi. Akwai ita cucumber. Cucumber banda cewa tana da vitamins, tana da ruwa sosai, ta tabbatar cewa ruwan da kake buƙata ka samu. Ka ga kun ga na ina ta maganar ruwa, don ruwan nan yana da amfani sosai. Banda cucumber kuma, za ka iya amfani da ita apple. Apple banda cewa za ta ba da ƙarfin jikinka, za ta iya baka minerals, za ta iya baka vitamins da sauransu. Za ka iya yin fruit salad, amma fruit salad za ka sani cewa a cikin fruit salad ɗin nan mai zaki a ciki kar ya fi guda ɗaya kuma kankani. Kamar bari mu baku misali, za a iya sa watermelon ɗan daidai, sai a sa apple, a sa karas, a sa cucumber, a sa avocado. Kun ga mai zaki a ciki bai wuce ɗaya ba. Amma in kun tattara fruit salad, duk abu da yake ciki mai zaki ne, kamar pineapple, kamar ita watermelon, a zo a sa orange da sauransu, za ka gan in ka yi amfani da shi shuganka zai tashi nan da nan. Banda haka kuma, mai ciwon shuga ya sani cewa in baya so ya ci 'ya'yan itacen haka dukansu a lokaci ɗaya, zai iya yin smoothie, wato ya markaɗa kamar a blender sai ya iya sha haka. So ina da fatan kun gane cewa in kun zo buɗe baki, ku ci abinci ɗan daidai da ganye da yawa. Ku bi wayannan abubuwan da na faɗa, in Allah ya yarda za ku yi azumi ba damuwa.